Yadda za ka yi verification na Avacoin ɗinka. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A wannan bidiyo yau zan nuna muku yadda za ku bi domin ku yi verifying na account ɗinku na wato Avacoin. Kamar da yadda kuka sani, Avacoin dai mining ne da ake yin sa a Telegram, wanda ya zo da tsare-tsare wanda tun a farko farko ma suka ba da damar fara samun kuɗi da shi, wanda wasu daga cikin wanda suke amfani da shi sun fara samun kuɗaɗe, ko in ce sun samu ma kuɗaɗe da shi. Haka zalika a yanzu suna ƙoƙarin listing ɗinsa, wato za a yi launching ɗinsa ranar 1 ga watan 6 na shekarar 2024, wanda hakan ne yasa na ga ya dace na kawo muku bidiyo akan yadda ku yi verification ɗinsa, saboda mutane da yawa wasu ba su yi verifying ɗinsa ba. Sannan kuma dole sai ka verifying ɗinsa sannan za ka samu amfanin da aka samu a tattare da shi idan an yi launching. Don haka kai tsaye za mu shiga don mu nuna muku yadda za ku yi verifying ɗin account ɗinku na Avacoin. Amma kafin mu shiga, idan wannan shine zuwan ka na farko, ka danna mana alamar subscribe. Idan ka yi subscribe kuma ka yi liking, ka yi sharing domin wasu masu amfana. Da farko za ku shiga cikin Telegram ɗinku, sai ku yi nemo Avacoin ɗinku kamar haka. Bayan kun shige shi, sai ku shiga start game kamar da yadda aka saba. Daga nan sai ku jira ya buɗe kamar yadda kuke gani. Bayan ya buɗe muku, zai buɗe muku cikin nan. Wani lokacin zai kawo sai kun yi verifying domin su tabbatar da kai ba robot ba ne. So idan ya buɗe ma ka shigo, sai ka shiga nan profile inda aka rubuta profile ɗin nan, ko kuma ka shiga ta nan wurin. Duk inda ka shige shi zai yi, amma idan ka shige shi wato ta nan ɗin ma duk ɗaya ne. Idan ka shiga nan, to zai kawo maka wajen nan. To za ka ga da aka rubuta verification status, za ka ga an sa no verifying. To yanda aka yi, sai ka danna wurin kamar haka. Bacin ka danna, zai kawo ka wajen nan da aka yi verifying ɗin. Verification ɗin kala biyu ne. Dole na farko za ka yi subscribe to Avacoin community, wato za ka yi subscribing na community ɗinsu, wanda nan za ka danna sai ka kai tsaye ka yi subscribing. Na biyu, za ka yi verifying na email, shi ma sai ka shigar da email ɗinka. Amma fa email ɗin ba email suke buƙata normal Gmail da aka sani ba. Misali hikimatv@gmail.com, ba irin wannan suke buƙata ba. Akwai sassan, ko in ce akwai ire-iren email ɗin da suke buƙata, wanda idan ka zo ka shigar da email ɗinka, misali wannan shine email, ka danna save, to za su nuno ma wannan. To waɗannan suke buƙata, su Yandex ne, su Hotmail ne, su Proton Mail ne, duka dai su ne. Wanda a baya, a bidiyon mu na baya, waɗanda suka yi verifying ɗin, ko yanda muka nuna yanda aka yi verifying, mun nuna yanda ake amfani da wancan ɗin wajen verifying. To yanzu da farko abin da za mu fara yi, za mu fara subscribing na channel ɗinsu, wato community ɗinsu kenan, za mu fara subscribing ɗinsa. Saboda haka sai mu danna wannan wurin da aka rubuta check subscribing, wato nan kenan check subscription, sai mu danna wurin. Bayan mun danna, za ta ɗan mana wannan haka, za ta nuna mana subscription not confirming. So amma idan muka ɗan jira ta ɗan gama wannan sakankunan, za ta ba mu dama sai mu yi subscribing na community ɗin nasu, wanda sai ka yi shi sannan shi ma verify ɗin shi ma sai ka yi wancan. Dole sai ka yi guda biyun sannan zai kasance account ɗinka ya zama verified. Saboda haka za ka jira na ɗan wannan lokacin ya baka dama ka yi verifying ɗin ko ka yi join community ɗinsu. Daga nan ka yi verifying ɗinka. Daga nan sai mu tafi mataki na gaba wanda za ka yi da email ɗinka, wato email ɗin za ka buɗe sabo ne idan baka da shi. So za mu ƙara dannawa haka, ko kuma kai tsaye za mu danna wannan wurin rubutun, wato nan zai kawo mu community ɗin nasu. Bari in koma da baya. Idan ka tashi ba nan za ka fara danna, za ka fara danna nan wurin. Gashi nan, idan ka danna zai kai ka cikin community ɗin nasu, sai ka yi join community kamar haka. Bayan ka yi join, daga nan, yawwa, daga nan sai ka yi back. Idan ka yi back, sai ka dawo ka zo ka danna wannan checking ɗin. To daga nan zai baka dama ka zo ka yi verifying ɗin naka, ko in ce verifying naka zai yi. Da haka bari wannan sakarin ya kammala sannan sai mu danna. Saboda haka yanzu ga ya kusa kammalawa. Da zarar ya kammala za mu danna insha Allah. Yawwa, yanzu ya kammala, gashi mun danna wurin kamar haka. Kenan kun ga verifying successful, wato success, gashi nan yayi. Idan muna so mu shiga community ɗin ma, kai tsaye za mu iya shiga. Kun ga gashi nan bayanin da suka yi, haura kwana ɗaya da sauransu dai, gashi nan duka dai yanda suka yi. To mun yi verifying. Yanzu sai na gaba, wato yanda za ka yi verifying na email ɗin naka. Email ɗin na gaya muku ba sa buƙatar irin sunanka @gmail.com ko wani dai haka dai, duk ba sa buƙatar wannan. Dole ya kasance wato irin wannan Outlook, Mail, Yahoo da sauransu, Proton, duk gasu nan dai, wannan email ɗin su ake buƙata. Saboda haka su za ka je ka nemo, ko in ce su za ka buɗe. Da haka yanzu bari mu ɗan dawo daga baya, sai mu sake komawa, saboda na ga wajen baya ba mu damar mu rubuta. So bari ma mu fice da shi daga cikinsa gabaki ɗaya. So za mu sake komawa dai saboda baya ɗan ba mu damar mu ɗan wannan ɗinsa, shi yasa ɗan kawar da shi, dawo don ya ɗan samu ya ɗan shiga, saboda mu yi abin kai tsaye mu wuce ta inda kada wani bai fahimci yadda muka yi muka wuce wajen ba. Yawwa, yanzu bayan ya buɗe maka ciki, dama already mun yi subscribing na community ɗinsu, mun yi join community ɗinsu. Daga nan kawai yanzu abin da mu yi verify na email kenan. Da haka wani lokacin dama kun san yana ɗan irin haka, baya buɗe yadda ya kamata. To sai ku wannan, sai ku ɗan jira shi dai haka. In ya kammala dai profile ɗin za a shiga. Saboda haka bari mu ƙara reload ɗinsa domin ya ɗan buɗe mana da ɗan sauri, saboda kada bidiyon ya yi tsayi ta yadda za a gaji da kallonsa. Yawwa, so yanzu gashi za mu shiga.
Daga nan sai mu shiga verifying, sai mu shiga wajen rubutu, sai mu rubuta email ɗin. To amma email ɗin dole sai mun buɗe shi. Da haka wanda ya fi tafiya a halin yanzu akwai Proton Email. Saboda haka sai ka shigo Google Play Store kamar haka, sai ka rubuta Proton Mail. Idan ka rubuta, gashi kamar haka, sai ka yi downloading ɗinsa, sai ka buɗe shi. Bayan ka buɗe, daga nan ga open, sai ka yi. Bayan ka yi, daga nan zai kawo maka waje, sai ka danna create an account, sai ka danna kamar haka. Daga nan zai kawo maka ka sa sunan da kake so ka ba email naka. Misali zai kasance Hikima, wato Hikima TV. So sai ka zo wannan box na biyu, sai ka zaɓa wanne kake so, .proton.me ko .protonmail.com. To misali mun zaɓi .protonmail.com, sai mu zo sai mu danna next. Daga nan zai ba mu dama mu sa password, mu ƙirƙiri password da muke so mu sa, sai mu sa daga guda takwas abin da ya sama. Da haka sai mu sa password ɗin mu a nan. Yawwa, bayan mun shigar da password kamar yadda kuka gani, sai mu danna next. Daga nan zai kawo mu nan, sai mu sa, za mu iya sa recovery email ko recovery phone number. Wato ko ka sa email ka su tura ma recovery domin email naka ya kasance yana da tsaro, ko kuma ka sa recovery phone number. Sannan idan baka so zaka iya skip ɗinsa, amma yana da kyau ka yi recovery phone number ko recovery email, saboda idan ya ɓata zaka iya dawo da shi cikin sauƙi. Amma yanzu da gaggawa muke, za mu danna skip don mu wuce wajen kawai. Akwai wajen skip kenan, gashi nan, sai mu yi skip kamar haka. Bayan mun yi skip, gashi nan "Your account is being created", wato account ɗinmu yana creating. Saboda haka zai kawo mana human verification, wato za mu yi verification. Yanda ake wannan verification ɗin shi kuma, gashi nan, wannan abin za ka janyo ka saita shi ya shiga cikin nan wurin, amma ya danganta, za su iya baka wani. Daga nan sai ka danna next. So gashi nan zai nuna maka wato abin naka idan ya yi. Yawwa, yanzu gashi nan ya wuce, ya kawo ka wajen da ya rubuta "Your account is being created", create, wato yana yin creating kenan. Saboda haka sai ka ɗan jira shi na ɗan wasu ɗan mintuna kaɗan. Bayan ya kammala, daga nan account ɗinka ya yi creating, sai ka zo a ƙarasa verification na wato Avacoin. Yanzu gashi nan account ɗinmu ya buɗe. Idan muka danna start using Proton, to za mu shiga domin mu fara gabatar da aiki a cikinsa kamar yadda kuke gani. So yanzu gashi nan, nan shine cikin email ɗinmu kenan. Nan shine cikin email ɗin da kuke gani, wato Proton Mail ɗin nan da muka buɗe shi. Idan muka danna wajen inbox ɗin haka, za mu ga gashi nan sunan da muka sa, Hikima TV, wato hikimatv@protonmail.com. To yanzu sai mu koma cikin wato wannan ɗinmu, Avacoin ɗinmu, domin mu yi verification ɗinmu. Yawwa, yanzu mun shigo, sai mu shiga wajen rubutawa, sai mu rubuta email ɗin da muka yi creating, wato hikimatv@protonmail, yawwa, protonmail.com, ko haka ne? Bari mu sake dubawa domin mu sake tabbatarwa yanda sunan yake, kada mu yi kuskure. Yawwa, haka ne. To sai mu komo cikinsa nan wurin. To daga nan sai mu danna inda aka rubuta save. Da mun danna inda aka rubuta save, to ga zai sa mana success. To daga nan sai mu ɗan jira kaɗan. Wani lokacin suna tura code, wani lokacin kuma ba sa tura code kai tsaye, dan in dai ka sa, in dai shi ne zai verify. To idan ya tsaya ma haka, kun ga already verify, ya riga da ya yi verify. Ba sa ma tura code cikin wato email ɗin. Da haka sai ka danna nan wurin, sai ka danna reload page kamar haka. Sai ya ɗan ba mu error, za mu ƙara reload ɗinsa. So kawai dai bari mu ɗan fita mu dawo. Wani lokacin idan ma haka, sai ka fita gabaki ɗaya, sai ka dawo. Yawwa, za mu ƙara koma cikin Avacoin ɗinmu, sai mu shiga cikinsa. Idan muka yi sai mu jira dai ya kammala buɗewa. Yawwa, bayan ya kammala buɗewa kamar haka, ko in ce ina ƙoƙarin kammala buɗewa. Yawwa, sai ya danna profile, ya danna profile. To ga nan kun ga account ɗin ya yi verified, already ya yi verified. Kun ga ba wani email da suke ba, wani code ma, ba su ma tura code ɗin ba. In dai ka je ka buɗe wannan Proton Mail ɗin, to kai tsaye za ka yi verifying ɗin account ɗinka cikin sauƙi. To wannan dai shine yanda ake verifying na Avacoin. Da fatan dukkan wanda yake Avacoin zai verifying, domin sai ka verify za ka samu damar da za in aka yi wato launching nasa a gobe insha Allahu, za ka samu damar da aka amfana da shi. Haka zalika kun san suna da tsare-tsare, kamar a wancan lokacin sai da suka fito da wani tsari wanda suke cewa a sa kuɗi. To idan suka nuna a sa kuɗi, gaskiya kada mutum ya sa kuɗi. To dai mu tsaya hakan, in dai sun ba mu dama mu yi a free, to in ba su ba da dama ba, tattara mu watsar musu abinsu. To wannan dai shine, da fatan kowa zai yi, sannan wanda bai yi ba ya tura, wanda ya yi ya tura wani wanda bai yi ba. Allah ya ba mu sa'a, na gode.